Sabbin bidiyoyin Rara da hotunan Rara da amaryarsa da uwar gidansa ya tada hankalin mutane a inda ya jawo cece-kuce a kafan sadarwa. Bayyanan wani bidiyo na Aisha Humaira a kafan sadarwa a inda take ɗaukan hoto da mijinta Rara, a inda ta bayyana hannuwa huɗu a baya, wanda yake nuna isharan cewa su huɗu ne ko kuma mata huɗu zai yi. Mutane dai sun kasa fahimtar wannan ishara da Aisha Humaira ta yi a bayan Rara a sadda suka rungumi juna suna yin hoto. Bayyana wannan bidiyo dai yake da wahala, can kuma sai aka ƙara ganin wani bidiyo a inda Raran ke lallashin uwar gida tare da nuna mata a tsantsan ƙauna, a inda a cikin bidiyon aka je na ambatan cewa wannan ita ce rayuwata, domin kasantuwar da ita aka yi gwagwarmaya aka sha wuya har zuwa matakin da ya kai. Ya bayyana ta a matsayin mace mai amana. Sai dai hanzari ba gudu ba, mutane da dama sun zargi Rara da ƙoƙarin kamar yaudaranta da kuma dannan ƙirji gare ta, amma ko shakka babu soyayyen da yake nuna wa Aisha Humaira ya ninninka na uwar gidan. Sai dai hakan dai bai sa ya yi fatali da amana da yake kan shi na uwar gidan ba. Alamu na nuna cewa zai kwatanta adalci. Sai dai wasu suna ganin cewa dannan dai ƙirji ne kawai dan kar ta nuna damuwa, amma dai kowa ya san damuwa ya zama dole, domin su mata duk fa yadda aka kai ga sabo ba sa ƙaunan ka musu kishiya. Jim kaɗan bayan bayyanan dai wannan bidiyo ne dai sai bayyanan wasu hotuna sabbi a kafan sadarwa na amarya da ango da wata mummunan ta'asa ya faru tsakanin su bayan kwana 9 da yin aure, a inda mutane suka gargaɗi amare da angaye dangane da abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe a gidajen aure. Ita dai wannan amaryar da kuka gani wanda aka rubuta "Rest in Peace" a jikin mijinta, ita ce dai ta yi ajalin mijin nata, ta kashe shi har lahira, a inda aka bayyana cewa ya aure ta ne ba tare da tana ƙaunansa ba. Wato abin da ake nufi, an yi mata auren dole ne, ba ta son shi, da ƙarshe dai ta kashe shi bayan kwana 9 da aure. Kashe-kashe dai a gidajen aure ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya, a inda ake wayan gari mata suke ajalin mazajensu sakamakon wasu al'amura da basu taka kara sun karya ba. So da dama akan samu rashin jituwa ne ko kuma zalunci daga mazaje ko kuma zigi daga ƙawaye, wanda haka yake tasiri sheɗan ya shiga tsakani. Daga nan shi kenan sai ɗaya ajalin ɗaya. Da dama an sami irin wayannan kasa-kasan a baya, rashin ɗaukar mataki kwakwara daga wajen hukuma shi ke sanya hakan yake maimaituwa. A inda wasu sun bayyana cewa faruwan hakan yana da alaƙa da yawan kambun baka ko kuma yawan yaɗa hotunan amare da angaye a kafafen sada zumunta, wanda yawan tsokaci da mutane ke yi da masu wato ainihin kambun baka, wato baki mara kyau suke yi, wanda haka yake haifar da mace-macen aure ko kashe-kashe. A inda aka gargaɗi Rara da ya rage sanya hotunan matansa ko bidiyonsa a kafafen sadarwa sakamakon yadda ya tara 'yan adawa, domin duk wanda ya fiye yawan sanya hotunan matansa ko bidiyonsa a kafafen sadarwa, to ko shakka babu alamu na nuna auren su ba zai karko ba sakamakon bakin mutane. An ayyana haka ne a matsayin kambun baka ko kuma yashi da hassada da yin baki da wasu ke yi da yake sabbaba matsaloli a gidajen aure. An buƙaci an gaye da amare da su wato ainihin takaita yaɗa hotunansu a kafan sadarwa, domin haka yakan bayu ga maƙiya auren nan ko kuma maƙiyansu su yi ƙoƙarin haifar da wani abin da zai zama tashin hankali ne ko kuma wato ainihin matsala ce a auren, wanda yau da kullum take nuna haka. An ja kunnen hukuma kan cewa ta yi bincike dangane da wannan lamari na kashe wannan baiwa bawan Allah da wannan baiwa Allah ta yi, dangane da hakikanin me yasa ta kashe shi. Wasu sun bayyana cewa ta yi amfani da makami ne kamar wuka ta hanyar caka masa ko yanka shi, a inda idan ya ce take nan ya ce gagarinku. An kuma ja hankalin iyaye kan cewa da su ƙauracewa aurar da 'ya'yayensu zuwa ga da ba sa so, domin auren dole a wannan zamani ba abu ne mai yiwuwa ba. A zamanin baya ne dai aka yi auren dole kuma ake yin biyayya tare da zama a haifi 'ya'ya. Amma a wannan lokuta da social media ya yawaita, idanuwan matan ya buɗe, suna ganin suna da ra'ayinsu ko kuma suna da iko da kansu fiye da iyayensu. Hakan yasa ake ganin ya kamata a ƙauracewa irin waɗannan aurace-auracen. Auren ma da aka yi shi ana son juna ya aka ƙare, bare auren da aka yi shi kan ƙiyayya.
To wannan dai shine al'amarin da ya faru.
Wata mace ta kawo ƙara wajensa, budurwa ce ba. Ja'at fatatun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta ce manzon Allah, babana ya ɗaura min aure amma bana so. Sai manzon Allah yake ce mata fal amru laki, al'amarin yanzu naki ne. In kika ce kina son auren, auren yayi. In kika ce ba kya so, annabi ya ce to aure bai yi ba. A lokacin sai ta ce ajastu ma fa'ala abi, na yadda yanzu da abin da babana yayi, amma na kawo ƙara wurinka ne likai ta alaman nisa anna laysa lil aba amrun fihi. Kawai na kawo ƙara ne don ina son iyayenmu maza su gane uba bai da ikon tilasta wa ya ta yi aure. Sai ta ce to kaga yanzu da na kawo ƙara annabi ka yi hukunci, ka ce in na ce yayi yayi, in na ce bai yi ba bai yi ba. Kula ga wannan sai manzon Allah ya ce to zaɓin yanzu naki ne, in kin zaɓa aure yayi, in kika ce bai yi ba to auren bai yi ba. Don haka yaddar mace kowace ce, ko budurwa ce ko bazawara ne, sai ta amince. Akwai maganar da malam mai risala ya Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa ya kyautata makwancinsa ya ba shi ladan ijtihadi da yake bayarwa, cewa wali abi in kahu ibnatihi albikr bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Uba yana da ikon ya tilasta yarsa budurwa ta yi aure sai ya ga dama ya shawarce ta. Muna yawan faɗa dukkan ɗan adam a duniya idan maganarsa ta ci karo da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ake yi? Sai a bar masa a ɗauki ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me dalili? Don annabi Allah ya turo mana ba wani mutum ba. Duk wani mutum muna kaddara shi, muna girmama iliminsa ne gwargwadon ikhlasinsa da dacewa da Qur'ani da Sunna. So da haka a nan wurin maganar shine ko da budurwa ce, musulunci bai yarda da auren dole ba, addini bai amince ba, dole sai an nemi izininta. Kar mu manta akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Imamu Muslim rahimahullah kawo shi hadisi na 1419 da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa la tunkahul bikr hatta tusta'zan, ba a ɗaura wa budurwa aure sai an nemi izininta. Wannan fa maganar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Rashin kiyaye irin waɗannan ƙa'idodi na zamantakewa yasa waɗanda ba su jahilci addini ba sai su yi ta aibata addini wai ya karantar da auren dole. Musulunci bai yi ba. In an samu kuskuren wani alkali da bai fahimta ba, bai zama musulunci da ya yi ba. Duk inda aka samu maganganu biyu, wane ya ce halal, wane ya ce ba halal ba, amma ake dubawa ƙarfin hujja. Shi yasa duk magana sai mu ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma sai mu kawo maka ingancin isnadin hadisin. Sai mun tabbatar maka daga inda aka kawo shi ga ingancinsa ga kuma matsayinsa. Banda wannan akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 1421 da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa albikir yasta'dhinuha abuha, budurwa babanta sai ya nemi izininta gabanin ya aurar da ita. Dole ya engaging ɗinta, wance zo, ya kira ta aje ta, Hawa zauna, ga wani ya zo yana son auren ki, amma ni aure na mutumin kirki ne saboda kaza da kaza da kaza, iya da ɗabi'u na ƙwarai, kuma kowane uba yana son ƴaƴansa su samu mutane na ƙwarai, so ni dai ina ƙaunarsa kuma ina fatan amincewanki akan wannan. Sai ta ce ta ma kara baba ta amince, shikenan magana ta yi. In ta ce gaskiya baba a ban lokaci, ta je ta yi istikhara ko ta yi shawara, ta ce ni dai gaskiya bai mun ba, na gan shi na yaba addininsa da komai, amma gaskiya ni bai mun ba, gaskiya bai ba, me saura? Sai baban ya haƙura, saboda a zamanin sahabbai wata har ta ɗaura aure da miji, bayan ta tare ta ga mijin nan bai mata ba, ya manzon Allah ya ce mata na'am. Annabi tsira da aminci saboda gare sai ya ce za ki mayar masa da gonarsa a turiddina alaihi hadikata, ta ce na'am, sai ya ce mayar ki raba auren. Amma ta ce la aibu dinahu wala khuluquhu, addininsa da ɗabi'unsa ni ba na kin su, duka sun yi, amma gaskiya ta Allah bai mini ba. Kaga fatun a zamanin sahabbai annabi ya ce to gonar da ya baki mayar, shikenan ba magana. Yau rashin fahimtar addini ana tilasta yara mata suna aure ya jawo musulunci zage-zage a wurin makiya addini. Alhali kuma abun da ake yin nan ba Allah ne ya shar'anta ba, kuma bai tabbata a cikin ingantaccen hadisi ba. Waɗannan fa hadisai ne na manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi da ya ce a nemi izininta, ya ce babanta ya nemi izini. So da haka in baban yayyayi taƙi to bai da iko a musulunci ya ce sai ya mata aure da mutumin, ko da kwa budurwa ce. Don wannan aya da muke magana ta fi alaka da zawarawa, amma waɗancan hadisai kai tsaye annabi ya ce albikir budurwa sai an nema.
Wani zai ce to ai an ƙwace waliyi fawa, ba a ƙwace ba. Shi power da yake da shi za ta iya kawo wani, shi kuma idan ya duba sai ya ce ni kuma wannan bai mini ba, shine power da aka bashi. Amma ko a nan kuma bai da ikon a ƙashin kansa ya ce bai mar ba, sai dai in ya auna shi akan mizani guda biyu. Na farko, yaya addininsa yake? Na biyu, yaya ɗabi'unsa suke? Addini sai a duba yana sallah. Duk mutumin, malamai suka ce duk mutumin da ya walakantar da sallah, shine haƙƙin Allah, to wallahi in ka bashi a zai ci amana ta, zai walakantar da haƙƙinta. Don inda zai kiyaye haƙƙi, haƙƙin Allah shine na farko da ya dace ya kiyaye. So sai a duba addininsa yayi. Na biyu sai a duba ɗabi'u. Ai ɗabi'u addini ne, amma dan muhimmanci sai aka ce a duba ɗabi'u, shine yana da haƙuri ko bai da shi, mutum ne mai kunya ko mara kunya. Duk inda aka samu namiji mara kunya, bana goyon bayan a bashi aure, saboda namiji bai da kunya ma bala'i ne, bare kuma a samu mace mara kunya, to wannan kuma ya zama mame, ya zama halaka, saboda ita ma an fi buƙatar ta da kunya. Yana da kunya, yana da haƙuri, mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne mai zumunci, mutum ne wanda yake girmama na gaba da shi. In aka samu mai irin wannan siffa bayan addini, to sai aurar masa. Su ne sharaɗin da waliyin take da ikon ya ce bai yadda da nata ba, saboda waliyi haƙƙi ne a aure, la nika illa bi waliyin, kamar yadda yake cikin sahiha hadith 235. Amma waɗannan su ne mizani biyu da yake da iko ya auna. Ba dama ya ce ni addinin ya mun ɗabi'a ta amma ba zan bashi ba, wannan kuma waliyi ba da iko, ko shi ne baban yarinya. Dogaro da hadisi wanda yake riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisi na 1084, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitna fil ardi wa fasad kabir. Annabi ya ce duk inda kuka samu wani ya zo neman auren yarku da kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, to ku waliyan mace ba ku da zaɓi. Yayi addini? A mai addini ne. Yayi ɗabi'unsa? A mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai karamci, mai sanin girman na gaba, mutum ne mai kunya, mai kaza da kaza. Annabi ya ce to a nan ba ku da ikon ki. In kuka yarda kuka ki, wannan kin zai zama muku barna a bayan ƙasa, zai zama muku fitina kuma zai zama barna. Fitina zai zama gare ku kuma zai zama barna ku gawa, ku ga iyayen yarinya ko ku ga waliyanta. Don haka abin da ake duba namiji shine addini da ɗabi'u. In addinin bai yi ba, kuna da dalili a nan za ku ce mata ba mu yadda ba. Ɗabi'unsa ba mu yadda ba, an ce mutum ne da baya girmama manya, mutum ne da aka ce bayi da kunya, mutum ne da aka ce bai da zumunci, duk ƴan uwansa bai da zumunci da kowa, to wannan kuna da ikon ku ce ba mu yadda da shi ba. Amma in addininsa ya yi, ɗabi'unsa sun yi, Annabi ya ce to ku waliyai ba ku da iko. A wannan hali ita kaɗai take da zaɓin, ko da addini ya yi, ɗabi'u sun yi, ta ce ni dai bai kwanta min a rai ba, ita kuma a nan idan ta ya halatta gare ta. A wannan hali tana da ikon ita kuma ta ce ta yi me, ita ta ce ta haƙura, saboda kissar hadithin Tamima bintu Wahab.
Wai menene ke sa a samu irin wa'innan ɗabi'u na auren dole wanda har yake haifar da kashe-kashe da mace-macen aure ko kuma rashin zaman lafiya a zamantakewan auratayya? Da dama galibi abin da yake kawo irin wannan wato kashe-kashe ko kuma auren dole, akan samu kwaɗayi daga iyaye ko kuma yunƙurin haɗa auren zumunci. Lokutan da samari suka bayyana da abin duniya suka ruɗi da dama daga cikin iyaye, ko kuma a samu mace ta shaƙu da wani saurayi, daga ƙarshe sai wani ya bayyana da kuɗi domin ya siya soyayyarta, wanda hakan yakan ci tura matuƙa saboda ta riga ta saba da wani a waje, ko kuma ta saba da wani tsawon lokaci, lokaci guda kuma a zo a ce ta so wani wanda ƙila tsarin sa bai mata ba, yayin da su kuma iyayen suna hango wani abin duniya da za su lasa ta dalilin yarsu. Hakan yake haifar da auren dole. Ko kuma abin da ya shafi auren zumunci, ana so a raya harkar zumunci, a ce ai ga ɗan uwanki wanda ya kamata a ce kin aura domin mu ci gaba da rufa wa juna asiri ko kuma zumunci mai ƙara kulluwa. Daga nan sai a tilasta wa yarinya ta auri wanda ba ta so. Daga nan a samu matsaloli masu ɗan karen yawa. Wasu lokutan kuma akan samu naci daga wajajen samari. Lokacin da namiji yana son mace, sai ka ji ya nace a dole sai ya aure ta ko da ba ta son shi. Irin wannan matsawan yakan haifar da matsaloli masu yawa, domin ma akwai masu zuwa su yi sihirce-sihirce domin mallakan zuciyar yarinyan. A sadda kuma sihirin ya karye, akan samu matsaloli masu yawa. Wasu lokuta ma sihirin yakan yi aiki tsawon lokaci har ma su haifi 'ya'ya da yawa.
Lokacin da sihirin kuma ya karye, daga nan kuma aure ya ƙare. An sha samun haka a cikin al'amuran auratayya, yayin da mace ba ta son namiji, da ƙarshe kuma sai a aura mata wanda ba ta so. Wannan kuma yakan ja mata zaman baƙin ciki na tsawon lokaci ba tare da tana jin daɗin auren ba. Da dama dai akwai masu yin biyayyan ba tare da komai ya faru ba, amma ko shakka babu mazajen ba sa jin daɗin auren. Ƙorafin yau daban, na jibi daban. Musulunci kuma ya hana irin wannan, kamar yadda muka ji jawabi daga bakin Profeso Isa Ali Pantami. Muna fata iyaye da dama za su ɗau izina dangane da faruwan irin wannan ta'addanci a gidajen aure, domin ganin sun kawo ƙarshen auren dole ko kuma haifar da irin wannan matsaloli da za su zama abin magana ko abin cece-kuce ko kuma baƙin tarihi da za a kafa a cikin zuriya. Domin kuwa a haifar da kisan kai, gwamma a ce an bar abin domin kowa ya je nashi gurin. Allah ya sa mu dace.